Jami'ar Jihar Sokoto ta shirya gagarumin taro kan waƙoƙin Abubakar Kassu Zurmi. Fadar Shugaban Najeriya ta ce shugaban ƙasar Bola Tinubu zai koma gida yau bayan kwashe kusan mako 3 baya ƙasar. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta tabbatar da mayar da wasu 'yan Mali 62 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar kula da gandun dajin Kenya ta tabbatar da cewa zaki ya kashe wata yarinya mai shekara 14 a wajen birnin Nairobi. Papa Roma Francis ya mutu yana da shekaru 88 a duniya. Yau dai muna Litinin 23 ga watan Shawwal, hijira ta 1446, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Afrilun shekarar 2025, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Yamis Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar tare da ni Aisha Haruna Galadima. Fadar shugaban Najeriya ta ce shugaban ƙasar Bola Tinubu zai koma gida yau bayan kwashe kusan mako 3 baya ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu zai dawo yau. A ranar 2 ga watan Afrilu ne Tinubu ya fice daga Najeriya zuwa Faransa a wata ziyarar aiki, kamar yadda sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta bayyana. Sai dai bayan tafiyar Tinubu abubuwa da dama sun faru a ƙasar, waɗanda suka janyo kiraye-kirayen komowarsa. Hare-haren da aka kai a jihar Filato ta arewa maso tsakiyar ƙasar sun yi sanadiyar kisan sama da mutum 100, bayan ga wanda aka kai cikin makon da ya gabata a jihar Benue wanda shi ma ya kashe sama da mutum 50. Hakanan wata nakiya ta fashe kan hanyar Damboa zuwa Maiduguri ta hallaka aƙalla mutum 8 a jihar Borno, bayan gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya koka da ƙaruwar ayyukan ƙungiyar Boko Haram, wanda ya yi zargin tana karɓe ikon wasu yankuna na jihar. Jagororin adawar siyasar ƙasar kamar Atiku Abubakar da Peter Obi duk sun soki kasancewar Tinubu a wata ƙasa yayin da Najeriya ke cikin hali na rashin tsaro. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta tabbatar da mayar da wasu 'yan Mali 62 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Cikin wata sanarwa da babban kwantarolan hukumar mai kula da kan iyakar Ilela, inda ta nan ne aka fitar da mutanen, Tonyi Akuneme ce mutanen sun haɗa da maza 51 da kuma mata 11 kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar nan ya ruwaito. Mr. Akuneme ya ce jami'an hukumar ne suka yi wa mutanen rakiya daga shalkwatar hukumar shige da fice ta ƙasa da ke Abuja zuwa kan iyakar Ilela da ke jihar Sokoto cikin motocin bas biyu. Ya ƙara da cewa bayan tantance takardunsu an mika su ga jami'an 'yan sandan Nijar da ke Birnin Konni. A baya-bayan nan Najeriya ta mayar da 'yan ciranin da ke shiga ƙasar daga makwabta ƙasashe ba tare da cikakkun takardun izini ba. A watannin da suka gabata ma ƙasar ta mayar da wasu gwamman 'yan ƙasashen Mali da Togo da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan jihar Nasarawa da ke Najeriya Abdullahi Sule ya ce wasu na son yin amfani da rashin zuwan tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari Abuja domin nuna cewa akwai ɓaraka tsakaninsa da shugaban ƙasar mai ci Bola Tinubu. Gwamna Sule ya bayyana hakan ne yayin da alamu suka bayyana cewa an samu ɓaraka tsakanin makusantan tsohon shugaban ƙasar waɗanda suka kasance a jam'iyyar CPC wadda Buhari ya jagoranta kafin shiga haɗakar da ta samar da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. A baya-bayan nan wani ɓari na 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar ta CPC sun bayyana mubaya'ar su ga shugaban Najeriya Bola Tinubu. Sai dai kwanaki kaɗan bayan hakan wasu 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar kuma waɗanda ke da matuƙar kusanci da Buhari sun nesanta kansu daga mubaya'ar. Hakanan sauya shekar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i, wanda shi ma makusancin tsohon shugaban ƙasar ne, ya ƙara ɗora ayar tambaya kan alaƙar da ke tsakanin tsohon shugaba Muhammadu Buhari da kuma shugaba mai ci Bola Tinubu. Sai dai a tattaunawarsa da BBC, Abdullahi Sule ya ce maganar cewa abubuwa sun yi tsami duk kuskure ne, don baya zuwa Abuja shine za a ce baya tare da wannan gwamnatin. Ina jin wannan kuskure ne. Hakanan gwamnan ya musanta batun cewa sun ziyarci tsohon shugaban ƙasar da nufin shawo kansa kada ya fice daga jam'iyyar. An riƙa zargin cewa wasu daga cikin gwamnonin sun kai ziyara wa tsohon shugaban ƙasar a ƙoƙarin tabbatar da goyon bayan su ga Tinubu. Sai dai Sule ya ce, mu dai ba mu yi maganar danna ƙirji a wurin ba, ba a yi haka ba. Al'amura na ƙara zafi a siyasar Najeriya.
Bayan kokawar da al'ummar ƙasar ke yi kan wahalhalun sanadiyar matsin tattalin arziki bayan wasu manufofi na gwamnatin shugaba Tinubu. Wannan ya baiwa 'yan adawar siyasa damar sukar gwamnatin, inda ake ganin alamun suna ƙoƙarin yin haɗaka domin ƙalubalantar sa a babban zaɓen ƙasar na gaba da za a gudanar a shekarar 2027. Jami'ar Jihar Sokoto ta shirya gagarumin taron duniya kan tarihi da rayuwar fitaccen mawaƙin ƙasar Hausa da ya yi shura gwamman shekaru da suka gabata, Abubakar Kassu Zurmi. Taron ya haɗa gogaggun masana al'adu da adabi da kimiyyar harshen Hausa daga ciki da wajen Najeriya, waɗanda suka yi jawabai tare da gabatar da muƙalu da suka shafi tarihin rayuwar mawaƙin, wanda ya rasu shekaru da suka gabata. Kazalika an karrama wasu mawaƙan baka da sha'irai bisa waƙoƙin da suka wallafa masu nasaba da samar da haɗin kai da tsaro a Najeriya da maƙwabta ƙasashe. Haka kuma wasu daga cikin fitattun waɗanda suka halarci taron sun bayar da gudunmuwar kuɗi ga iyalan marigayi Abubakar Kassu Zurmi tare da wasu fitattun mawaƙan baka. Makaɗa Abubakar Kassu Zurmi dai mawaƙin maza ne da ya fi mayar da hankali a waƙoƙin noma da farauta da na ɓarayi da kuma 'yan tauri. Yakan yi amfani da salon kambamawa, musamman ta zuluƙe, wani sa'in yabo a cikin waƙoƙinsa domin ya zuga gwarzayensa. Daga cikin waƙoƙinsa da suka yi fice akwai Shayi ɗan gidan Labbo da Damman Ada kuma Nomau na Magarya. Hukumar kula da gandun dajin Kenya ta tabbatar da cewa zaki ya kashe wata yarinya mai shekara 14 a wajen birnin Nairobi. Zakin ya kamo yarinyar ne a wani gida da ke kusa da gandun dajin Nairobi, a cewar hukumar kula da gandun dajin. Wani matashi ne ya ankarar da hukumar, inda nan take jami'an suka bi sawun zakin zuwa kusa da kogin Magabati, inda a nan ne suka gano guntun gangar jikin yarinyar wadda 'yar firamare ce. Ba dai gano zakin ba, amma hukumar ta ce ta ɗana masa tarko tare da baza jami'ai domin neman sa. Hukumar ta ce an ɗauki ƙarin matakan tsaro domin hana zakin sake aukawa wasu mutanen. Gidan namun dajin ƙasar mai tazarar kilomita 10 daga tsakiyar birnin Nairobi ya kasance gida ga manyan namun daji irin su zakuna da raƙuman dawa da damisa da kuraye. Shugaban cocin Roman Katolika Papa Roma Francis ya rasu yana da shekaru 88 a duniya, kamar yadda fadar Vatican ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar ta faifan bidiyo da sanyin safiyar Litinin ɗin nan. Rahotanni sun bayyana cewa Papa Roma ya rasu ne a fadar Vatican da misalin ƙarfe 7:35 na safe agogon ƙasar. Sai dai wasu shugabannin ƙasashen duniya sun miƙa saƙon ta'aziyyar su game da mutuwar Papa Roma, inda shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Papa Roma Francis fatan samun salama. Shi ma Firaministan Portugal Luis Montenegro ya miƙa masa saƙon ta'aziyyar ga ɗaukacin mabiya Papa Roma Francis. Har ila yau shugaban ƙasar Taiwan Lai Ching-te ya aike da saƙon ta'aziyyarsa a madadin al'ummar tsibirin. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mai sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Jami'ar Jihar Sokoto ta shirya gagarumin taro kan waƙoƙin Abubakar Kassu Zurmi. Fadar shugaban Najeriya ta ce shugaban ƙasar Bola Tinubu zai komo gida yau bayan kwashe kusan mako 3 baya ƙasar. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta tabbatar da mayar da wasu 'yan Mali 62 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar kula da gandun dajin Kenya ta tabbatar da cewa zaki ya kashe wata yarinya mai shekara 14 a wajen birnin Nairobi. Papa Roma Francis ya mutu yana da shekaru 88 a duniya. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Yashar Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.